Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu sauraron wannan fili, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma gashi na sake dawowa kashi na uku da mu faɗakar akan musamman watan Ramadan. Gashi ya shigo. Watan Ramadan wata ne mai daraja, mai alfarma, wanda ake samun alhairai a cikinsa da yawa. Kuma alhairan da ba za su samu ba sai mutum kowa ya tashi ya aiki. In mutum ya tashi ya aiki, zai samu da falala masu yawa a cikin wannan wata. Akwai malamanmu sun shirya tsaf don kawo muku abubuwa da dama wanda za su amfani rayuwa, za su amfani addini, sannan kuma za su amfani mu a lahira. Saboda haka ina kira ga mutane maza da mata a saurari wannan shiri, za mu faɗaka. Na addu'a Allah ya saka malaman nan namu da alkhairi, ya biya musu bukatun su. Musamman a wannan lokaci na Ramadan, ya kamata mutane su kula da karatu Qur'ani, salati, istighfari, a koma ga Allah. Kuma abin da muka koya a cikin wannan wata na Ramadan, to kuma ya kamata mu shige da shi har shauran watanni. Shine abin da Ramadan yake koya mana shi. Ba mu yi abubuwa yanzu mu ta yin sadakoki, muna ta yin zumunci, kuma bayan watan Ramadan ya huce sai mu koma wani abubuwan da bai kamata ba. Wannan ba daidai ba ne. Abin da watan Ramadan ya muka koya, to shine za mu zarce da shi, kuma zai mana amfani. Allah ya saka da alheri. A wannan lokacin ina kira ga matasa, wannan abubuwa da suke faruwa na sace-sacen waya da sace-sacen abubuwa, za ka ga yaro matashi dan shekara bai fi 18, shekara 15, maimakon yana harkar karatu ko yana harkar neman abincinsa na halalinsa, sai ka ga mutum ya buge da sace-sacen waya. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Matasan nan namu su ne shugabannin gobe, kuma abin da suka taso suna yi, to shine kuma zai zarce musu. To kuma idan mutum ya taso yana irin wannan abubuwa, a ce 'ya'yanmu 'yan shekara 18, shekara 20, ka gan shi shine yake yin abubuwa ba daidai ba, zuciya ta lalace. Ya kamata mutane su faɗaka, musamman iyaye. Kullum ai ta jan yara da a jiki, ana nuna musu abin da ya dace da su. Ba ka haifi yaro kawai ka sake shi a hanya fa ita gwararren ba, dukkan wanda ya ɗauke shi shine nasa. Ba haka ba ne. Amana ce Allah ya ba mu, ya kamata mu riƙe wannan amana da Allah ya ba mu, mu kula da ita, mu tarbiyyance ta, kuma za mu amfani wayannan yara. Amma in aka ƙyale su, to wallahi za su zama matsala ga al'umma. Kuma ana kira ga gwamnati, gaskiya inda akwai laifin matasa da iyaye, to akwai laifin ma gwamnati. Galibi mutanen gwamnati sun ɗauki kuɗaɗen gwamnati kamar kuɗaɗen kantinsu, ko kuma kuɗaɗe ne da ake nasu ne kawai na kansu, ba na al'umma ba. Ba wani taimako da gwamnati yanzu suke yi don taimakon matasan nan namu. Ba a neman musu aikin yi, kuma an ƙyale su ba karatu, ba abin da ya dace. To dole yaro ko in ba ka nemo masa abin yi ba, to dole kuma abin da ya samu shi zai. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa a Kaduna, kaga yaro ɗan shekara 19, 18 ya ɗauki bindiga, wannan abin takaici ne. Ya kamata gwamnati su kula, a tashi iyakacin yi. In aka iyakacin yi, to Allah da Allah zai taimake mu. Gwamnati ba kawai ta in abu ya faru a ce Allah wa dare ba, ba haka ba ne. Eh, Allah wa dare kowa ma zai iya yi. Gwamnati ƙarfi gare ta, in ba ta son abu ya faru za ta yi maganinsa. Ya kamata gwamnati ta yi iyakacin ƙoƙarin da ta yi don sauƙaƙa abubuwa. Yanzu musamman mu 'yan kasuwa, kullum muna da iya wajeje da muke da buƙatar zuwa. Yanzu ni a kan kaina, yanzu na ɗauko kaina ba inda zan je a rayuwa. Ko a jirgi yanzu ba zan sake zuwa wani gari ba in ba umara ba. Ba don komai ba, saboda irin abubuwa da suke faruwa. Alhaji, muna bi mota, an hana mota, mun koma muna bin jirgin ƙasa. Yanzu ga abin da ya faru a jirgin ƙasa. Kana tsammani yanzu wani irin wannan, in dai gwamnati ta ƙyale, ba za ta kai ana harbo jirgin saman ba? Wannan abu ne abin takaici ne. Ya kamata gwamnati ta iya iyakacin iya wata don sauƙaƙa abubuwa. Idan aka samarwa matasa aikin yi, wallahi ba wani yaron da zai zo zai fito zai tafi aiki ya ga zai samu ₦2,000 a rana ya tsaya ina wata shiririta. Duk wanda kaga yayi irin wannan, a hankali a hankali ne ya zauna yayi kwanaki ba Abinci ba abin yi. Yau ka zo ka ce masa ga wani abu ya fara yi na rashin gaskiya kaɗan, gobe kuma sai yi babba. In ko da gwamnati za su samar wa matasa abin yi, to wallahi tallahi za a samu raguwar abubuwa da yawa. Wancan shekarar na gabatar muku da kamfaninmu na maganin sauro, wanda ke na gaya muku adadin mutanen da muka ɗauka suke yin aiki dare da rana. Yau kuma gashi mun zo kamfaninmu na Five Star, wanda muke yin, muna yin butar ƙarfe, muna yin kwanon silba, muna yin botiki, muna yin kofi da shauran abubuwa. To wannan ya taimaka wajen rage zaman banza. Idan da 'yan ma'aikatanmu na gwamnati wanda suke samun kuɗi da 'yan siyasa da shauran mutane za a yi hoɓɓasa a yi irin waɗannan abubuwa, to wallahi zai taimaka sosai wajen rage samun 'yan ta'adda. Yanzu misali a nan wajen na tabbatar da akwai mutum sama da 500 da suke yin aiki a cikin wannan kamfanin. Idan mutum 500 suna aiki, idan kullum ina gaya muku, idan mutum yana da ɗansa da matarsa ɗaya da 'ya'yansa guda uku da babarsa da babansa, wajen su shida kenan ko su bakwai, an rage matsala. Idan aka samu kamar a ce a jihar Kano nan an samu kamar mutum 200 wanda irin wannan abu, to wallahi zaka ga nemi mai zaman banza ka rasa. Ina kira ga gwamnati da inda za ta yi ta iyakacin kokarinta da hana wannan abubuwa, kuma a yi iyakacin ƙoƙari inda za a ba wa mutane sha'awar yin kamfaninnika don rage wa matasa zaman banza. Na yi mana fatan alheri, kuma na yin addu'a Allah ya warware mana wannan matsaloli, ya shige mana gaba, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali. Ba abin da zai faru a ƙasar nan tamu inda fitina ba a arziki, mutane ta kansu suke. Amma idan da akwai kwanciyar hankali, to da za ka ga karuwar arziki yana ta faruwa, kowa ya fito da inda za shi. Amma yanzu ka za ga mutane kullum kana tsoron ma inda za ka je. Kana tafiya, yaro a kankani wanda ke dan cikin ka ya zo ya daga maka wuka ya ce ka kawo waya. Wannan wani yin abin takaici ne. Kuma yau wannan ya gani an yi ba a komai ba, wancan ya gani ba a komai ba, shi ma wani yaro sai sha'awa ya yi. Amma idan gwamnati ta fito iyakacin kokarinta, ba wanda zai kare jama'a sai gwamnati. Idan gwamnati ba ta kare jama'a ba, kuma zai kare su? Ina kira dai da babban murya, taimaka mana a kawo ƙarshen wayannan abubuwa don harkokinmu na kasuwa su ci gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.